Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masu kallo da masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel namu na Niger 247. Mai sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni da suka shafi wato jamhuriyar Nijar. A yau ma yanzu haka ma muna tafe muku da rahoto ne wanda ya shafi wato jamhuriyar Nijar. Ga masu so suna turo mana wato vocal, a ga namban waya nan a saman wannan bidiyo za mu ije muku, sai ka turo mana vocal ta wato ta WhatsApp da ra'ayoyinka akan game da abin da ke faruwa a Nijar da kuma Najeriya da ma sauran wurare baki ɗaya. Za ka iya turo mana ra'ayoyinka ta wannan namba a WhatsApp namu. Sannan wannan vocal ya kasance a wuri mai shiru, sannan a yi magana yanda maganar za ta fita, sannan banda zagi, banda cin mutunci. Sannan za a turo wannan bidiyo a audio da vocal nake nufi, a turo shi a wuri wanda yake babu hayaniya, ya kai minti daga 5 zuwa minti 10 zuwa sama dai da haka. Mun gode da kasancewa da ku, ga rahoton za mu kawo muku shi kamar haka. Da wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana subscribe kamar haka, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun kawo muku sabon shiri. Mun gode.
Haƙiƙanin gaskiya, masu gaggawa akan sozawan Afirka haƙiƙa sun yi gaugawa. Saboda me? Wannan Télé Sahel da aka ɗan buɗa, muna gani haske ne a ƙasarmu. A ci haɗin kan 'yan Sahel ya haɗu guri ɗaya. Kai, haɗin kan Afirka in ya haɗu a guri ɗaya, wallahi babu ƙasar da za mu ji tsoro. Al'umma muna da yawan jama'a. Bayan haka nan muna da yanda za mu yi mu ci gaban ƙasarmu. Amma shugabanninmu ne na da aka samu gurɓatattu, ko kuma in ce lamarin ne zo muna haka, kalma mu liƙa wa ansu abin da Allah ya ƙadarto muku. Dole ne duk daɗin shugaba, in Allah ya ƙadarto muku shan wuya sai kun sha. Babu ta yadda za a yi. Babu ba shugabanni suke murɗe su san yadda za su kaudar ɓanna a ƙasa. To inda abu ya fi ƙarfinsu sun ba da kai, maimakon mutum ka dogara da Allah, sai ka dogara da Turawa. Shi kuma faɗar cikin Ƙur'ani ma, Annabi Muhammad yana gaya al'umma, yana cewa kar ku yarda, yana gaya musulmai, kar ku yarda Turawa, kar ku yarda Yahuda. Za sun ɓata, za su ɓadda ku. To haƙiƙanin gaskiya kuma haka ne. In mai ilimi tsayi ya buɗa ya gani, sai ya ga kai wannan shugabannin namu sun ba da kai ga yarda da Turai, su kuma Tura sun ba da kai da yadda za su yi su ɓadda mu, su cusa muna bala'i cikin ƙasar mu. Ba wani abu ba ne ba gurin yau abin da muke yi ne bisa su shine addini. Muna Islam, su kuma bisa su. Inda bautar wani abubuwa muke daban, za su ƙara ziga mu don sun san ɓata ne. To Allah ya sanar da mu abin alkhairi da ya aihi iyayenmu musulmai, ya aihi kakanninmu musulmai, a mu musulmai. Kaji abubuwan da Allah ya sanar da mu, muka san Annabi Muhammadu. Gaye a sannu muka san ƙawa'idi, Aharari, Ishmawi, Risala da sauransu. Muka san Buhari, littattafai da dama. Bayan nan muka san Alƙur'ani mai girma, muka san Attaura, Linjila, Zabura. Wannan ba ishara bace ba ga mu musulmai? To in muka ci gaba a cikin kayan sanin ilimi, a kaso 1000 ba mu ɗauki ba ɗaya. Amma ya kamata mu dage mu san abubuwan da za mu yi. Duniyar nan mun zo ta, amma da ku ranar koma. Kuma mu koma ba haka ba ne ba, ka zo ka koma don abin da ka ƙyale ka, sai an bincike ka, mi kai, mi kai, mi kai, ko ba haka ba ne? Hatta da kake gana binciken shugabanni, menene menene, abubuwan ya kama ne za a bincike su. A mulkin ka mi kai, kaza mi kai. Kuma duk wannan binciken duniya da ake yi kalilan ne, ko kuma in ce bai kai komi ba. A cikin jikin mutum bai kai farce ba wannan binciken. Kamun nan duniya ha kamu ne kalilan al'umma. Ku tuna kan shugaban ku ta yadda zalunci da ranar da zai ji gurin Allah. Kuna riga yallaɓe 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 da ko zamanin da babu yallaɓanci a gurin mu, zamanin da baya haɗi ba aji.
Zamanin sai dai a faɗa ya ji. Zamanin da ba shi da iyawa. Da akwai zamanin kai da sai an juya ma an maza wanka. Jama'a buka tana da wannan. In za mu yi abu dan Allah jama'a, mu bar gauga, lamarin Allah ba sai da gauga ba, ɗan a hankali yake zauwa. Yi wannan wa'adi ne Allah kawo ƙasar mu za ta ci gaba, kuma Allah kawo sozayen CNSP za su dawa al'umma a ci gaba. Su ne Allah jagoranta da su gyara, kuma gashi sun ka gyara. Haƙiƙa wanda yake ƙasar mu ta Nijar misalin shekara 15, in ya zo ya binciki lamarurrukan da yanzu ƙasar mu take cikin wannan watan 4, ya ga an ka gyara mai yawa. Sai dai mu ci Allah saka da alheri. Wanda suka rasu a wajen harin da aka yi na 'yan farar hula, Allah Ubangiji ji kansu da rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa kan huta yake. Ubangiji Allah ka ji kansu da rahama.